ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau, rana ta biyu kenan. Yau muna Asabar, 2 ga watan Ramadana, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 25 ga watan huɗu shekara ta 2020. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani a makaranta ta Ramadan, wanda muke duk shekara. In ‘yan uwa ba su manta ba, a jiya muna cikin Suratu Al'an'am. Mun tsaya kan aya ta 90, amma muka ce akwai daga aya ta 84 zuwa ta 90 ɗin akwai ɗan buƙatar sharhin wasu gaɓaɓe da ba mu yi ba a jiya lokaci halinsa. In muka duba, Allah Maɗaukaki na ba mu labari ne a waɗannan ayoyi cewa wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Wannan ayoyi muka duba, Allah Maɗaukaki a cikin Suratu Maryam ya nuna mana cewa Annabi Ibrahim lokacin da ya yi ma mutanensa wa'azi iya iyawarsa, ba su saurare shi ba, suka yi ta ja da shi, har ma suka kai ga halaka shi, domin sun yi rami rijiya mai zurfi, suka shirya rigurugin ice a cikinta, suka kunna wuta, suka nemi su jefa shi don su halaka shi. Allah ya tsare kayansa, ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wato Allah ya ce ma wuta, wato ki kasance mai sanyi ga Ibrahim nan, sanyi mai aminci. Annabi Ibrahim bayan wannan yanayi sai Allah ya ce falamma tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan ja'alna nabiyya. Yayin da ya ƙaurace masu, ya hijira da abin da suke bauta ma ba Allah ba, Allah ya ce sai muka yi masa kyauta ta ɗa Ishaqa, sannan da kuma jika shine Yaƙub kenan. Allah ya ce kullan hadaina nabiyya, wato dukkan su kullan ja'alna nabiyya, dukkan su kuma muka sanya su annabawa. Ma'ana a wancan lokaci malamai masana tarihi suka ce Annabi Ibrahim sai ya baro can waccan ƙasa ta Sham ya taho Hijaz, inda ya taho Makka kenan tare da matarsa Sara. A wannan lokaci ya yo ƙaura ya taho. A wannan hanya tashi da ya taho, sai mutane, wato mala'ikun da aka aika su halaka mutanen Annabi Luɗu, sai aka ce su biya su yi masa bushara, su yi masa bushara ta zai fasa mai ɗa. Shi kuma a wannan lokaci ya girma, matarsa ma ta girma, har ma suna ga sun ɗebe tsammani daga samun haihuwa. Sai aka ce wannan mala'ikun kan su ƙarasa garin Annabi Luɗu, to su biya wurin Annabi Ibrahim, wato su yi masa bushara.
Shine Allah ke gaya mana a cikin Suratu Hud, Allah ke cewa: ya wailata alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib qalu atajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Allah Maɗaukaki yake ba mu labari, wannan matar lokacin da aka yi bishara sai ta ce, kai cona, yanzu zan haihu bayan na zama tsohuwa, ga mijina nan shi ma ya zama shehi tsoho mai shekaru, lallai wannan babban abin mamaki ne. Sai Allah ya ce ƙalu, wato ainihin ake ce da su a tajabina min amrillah, yanzu kuna mamakin al'amarin Ubangiji, rahmatullahi, ai rahama ce ta Allah, wa barakatuhu alaikum ahlal bait, ku Ahlul Baiti rahama ce da albarka ta Ubangiji da ya muku. Wannan tsatso za a yi ta samun shi har a zo a sami manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, wanda shine fiyayyen halitta. Saboda haka innahu hamidun majid, Allah abin yabo ne ko mai girma ne, duk abin da ya ce zai yi zai yi. Kasance kun tsufa ba dalili ne na ku kasa samun haihuwa ba. Wannan kenan ya zama aka yi masa bushara, bushara mai daɗi ta cewa zai fa sami ɗa, kuma banda ma ɗan zai zama annabi ɗan. Allah ya ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min salihin a cikin Suratul Safat, wato muka yi masa bushara da ɗa Ishaqa kuma annabin Allah, sannan kuma yana cikin salihai. Kaga ba bushara mai daɗi a ce za a baka ɗa, kuma ɗan ma ya zama nagari, sannan kuma ya zama annabi. Ana na aka ƙara masa bushara da ni'ima da Allah zai masa, ya ce fa basharnaha bi ishaqa wa min wara ishaqa Yaqub. Ita matar muka yi mata bushara da ɗa Ishaqa, sannan bayansa kuma akwai Yaqub, jika kenan. Ba abu mai daɗi bawa ya sami ‘ya'ya sannan ya sami jikoki, har wani bin ma aka nuna kama an fi son jika akan ɗa. To kaga a nuna mashi zai sami ɗa bayan ɗan kuma annabin Allah, sannan kuma zai haifi ɗa shi ma annabin Allah Yaƙub. Kaga wannan malamai suka ce duk sakamako aka yi ma Annabi Ibrahim bayan abin da ya gamu da shi na baƙin ciki da damuwa game da mutanensa, ya kira su ya yi yayi sun kasa fahimtarsa, ya taho ya baro su, sai aka fara masa bishara da waɗannan abubuwa na farin ciki, samun ɗa kuma ɗan annabin Allah, sannan da jika, dukkan su wato ainihin annabawa. Wannan haka Allah ke ikonsa. To saboda haka wannan faɗakarwa ta ɗaya kenan cikin surar wannan su wato ayoyin. Sai gaba inda Allah ya ce wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana. Wato ainihin bayan shi wancan magana ta Annabi Ibrahim wanda yake shine sahibul qissa, sai kuma Allah ya ce wa Nuhan hadaina, haka na annabi Nuhu shi ma mun shirye da shi min qablu, tun gabanin Annabi Ibrahim annabi Nuhu ya zo a matsayin annabin Allah manzo. To sai Allah ya ce wa min zurriyatihi, daga cikin zuriyarsa. To hi ɗin da mir ya udu ila sahibul qissa shine Annabi Ibrahim, ko kuma ya udu ila Nuh. In ka ce daga cikin zuriyarsa Annabi Ibrahim ake nufi, to wanda aka ambata a gaba nan akwai wanda suke ba zuriyarsa ne, kamar Isma'ila kaga, ko kuma kamar Luɗu ɗan ɗan uwansa ne, ba ɗansa ba ne. Sannan ga Isa da aka faɗi, Isa bai da ma uba sai dai yana da uwa. To malamai suka ce in an ce zuriyarsa zai koma magana zuwa ga Ibrahim, to ya za a yi da waɗannan? Yau suka ce kamar shi kanshi Ibn Kathir da Ibn Jarir duk sun tafi akan cewa damirin zai koma zuwa ga annabi Nuhu, domin shi su guda biyun nan duka Allah ya ba su wata khususiya. Annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufa na duk an share bayi gaba ɗaya, sai wanda ya saka cikin wannan jirgi nashi wanda suka zama su ne zuriyatahu humul baqi, su kaɗai suka wanzu. To duk wani wanda ya zo bayan su kaga sai a ce min zuriyatihi, min zuriyati Nuhu kenan. Wannan khususiyya ce da Allah ya ba annabi Nuhu. Shi kuma Annabi Ibrahim falalar da Allah ya bashi, ba wani annabi da aka aiko ko manzo bayansa face sai ya zama daga zuriyarsa ne.
Kowane ɓangare in ka ɗauka duka ɓangaren da ainihin manzo zuwa ga Annabi Ibrahim, Ismail, Ibrahim, ko kuma ainihin su Bani Isra'il, Yaƙub kenan shi ake kira Bani Isra'il, zuwa ainihin Ishaqa mahaifinsa, duka dai annabawa da suka samu daga ƙarƙashin shi Annabi Ibrahim ne. Wato Annabi Ibrahim kaga yana da falala ta musamman. To shi ma an ce zuriyar annabawa daga gare shi, duka ana faɗin wannan domin Ƙur'ani duk ya tabbatar da wannan. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce mana cikin Suratul Hadid, waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab. Sai muka sanya wato ainihin annabta da ba da littafi, muka sanya shi cikin zuriyar su, su biyu. Ana nufin Annabi Nuhu in an koma can baya, kuma ana nufin Annabi Ibrahim in an dawo daga baya, wato daga nan sama-sama kenan. A wata ayar ma banda wannan dai cikin Suratul Hadid, Allah cewa laqad arsalna Nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab. Allah ya ce hakika mun aika da Nuh a matsayin manzo, wa Ibrahima, haka nan mun aika Ibrahim, wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab, kuma muka sanya daga cikin zuriyarsu muka sanya annabta da kuma ba da littafi. Haka nan Allah Maɗaukaki ya nuna mana cewa waɗannan annabawa har da shi annabi wato ainihin Yaqub, dan shi ake ce mai Isra'il. Allah ya ce a cikin Suratun Maryam, ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Kaga duk sai aka tattaro Annabi Adam, aka faɗa mana shi Annabi Ibrahim, aka faɗa mana Annabi Nuhu, aka faɗi shi wato ainihin Yaqubu kenan. Allah ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗancananka da aka ambata maka na annabawa su ne wanda Allah ya yi ni'ima a kansu, wato ainihin minan nabiyina. Sai Allah ya ce min zurriyyati Adam, daga cikin zuriyar Adam suke, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, kuma daga wanda muka ɗauka ɗin nan a cikin wato tare da Nuh a cikin jirginsa kenan, wa min zurriyyati Ibrahima, kuma daga cikin zuriyar Ibrahim su ne wanda muka ce duk annabawa daga ciki suke, wa Isra'ila, Isra'ila shine Yaqub alaihi salam, wa mimman hadaina wajtabaina, daga ciki akwai wanda muka shiryar kuma muka zaɓa. Min malamai suka ce tab'idiyya ce nan, domin a cikin 'ya'yan nasa akwai fanɗararru, akwai kuma nagari, akwai wanda wuta za su tafi, akwai kuma wanda suke aljanna za su tafi. Allah ya ce idza tutula alaihim ayatu rahman, idan aka karanta musu ayoyin mai rahama Allah kenan, kharru sujadan, sai su faɗi suna masu yin sujada, wa bukiyan, kuma suna masu kuka. To shi yasa sai malamai suka ce wannan damiri a iya cewa zai iya komawa zuwa ga wato Ibrahim sahibul qissa, kuma zai iya komawa zuwa ga Nuhu wanda shine aqrabu mazakurin kenan. Wannan kenan. Sai can gaba in muka duba shi Annabi Isa, suka ce to in an ce cikin zuriyarsa kenan, zuriya wani bin ɗan ya yana iya zama shi ma cikin zuriya. Amma kun san aka zo gado, ɗan ya baya gado ko ɗan ya, amma ɗan ɗa shi ke gado. Amma ɗanka da wato ɗan da ‘yarka ta haifa baya gadon ka. Shi yasa wasu ke ga kamar ba cikin zuriyarka. To amma aka dawo cikin Ƙur'ani za a ga cewa ai ɗan ya yana iya zama cikin zuriya, domin ga shi Annabi Isa alaihi salam. Sannan kuma dubi kissa mata Alhassan da Alhussein, Annabi yana kiransu wato ‘ya'yansa, wanda kuma jikokinsa ne kuma ‘ya'yan ‘yarsa ne. Shi yasa kenan an ce Annabi Isa yana cikin zuriyar Annabi Nuhu, babu laifi. An gane? Shi yasa ma wani mawaƙi yake cewa wato inda ake nuna ‘ya'yan ‘ya in a gado ne ba sa gado, amma ‘ya'yan ɗa su suke gado. Wani mawaƙi yake cewa banuna banu abna'ina wa bana'una, ya ce wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil ajanibi. Wato ‘ya'yanmu, ‘ya'yan ‘ya'yanmu, to ‘ya'yanmu ne, jikokinmu kenan wanda ‘ya'yanmu maza suka haifa. Amma ‘ya'yan ‘ya'yanmu mata, Waɗannan ‘ya'yan wasu mazaje ne can a janib wanda suke ba ainihin tsatsan guda ba. Wannan dai ana so a nuna mana cewa idan ɗa ya zama ɗan ‘ya ne, to a wani lokacin ana sa shi cikin zuriya, sannan an dawo wajen rabon gado ba a saka shi. To sai inda aka gaya mana cikin ayan nan da aka lissafo annabawan nan gaba ɗayansu, sai aka nuna cewa walau ashraku lahabida anhum ma kanu ya'malun, da fa za su yi shirka to lallai abin da suka kasance suna aikatawa duk da ya rushe ya lalace. Aya can cikin suratul Zumar mai kama da wannan, inda Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Allah ya ce haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka ko mun yi wahayi zuwa ga wanda suke gabaninka na manzanni, la in ashrakta, idan har kai shirka ka haɗa Allah da wani wajen bauta masa da rububiyarsa da uluhiyarsa da sunansa da sifofinsa, la yahbatanna amaluka, lallai ayyukanka za su ɓaci, za su lalace. To kaga annabi aka gaya ma wannan, ashe kenan sauran can su an faɗe su, waccan aya an haɗa hadda manzo. Wannan ko Allah ya sani cewa su dai ba za su yi shirka ba, amma an faɗi ne don mu sani cewa ashe kenan idan muka yi shirka aikinmu zai rushe, mu al'umma ta waɗannan manzanni. Mu al'umman manzo duk wanda ya shirka to ya rushe aikinsa, komai girmansa komai yawansa. Shi yasa sai mu nisanci shirka. Wannan sura tana bayani akan tauhidi, tana ƙoƙari ta tabbatar da mu akan abin da yake shine sunna. A can ƙarshe duk da aka faɗo su sai aka ce ainihin waɗannan su ne allazina hadallah, su ne wanda Allah ya shiryar. Fa bi hudahu muqtadi, da shiryar su kai za ka yi koyi. Ana gaya ma manzo kenan. Ashe kenan annabawa da su ake koyi, manzanni da su ake koyi. Shi kuma annabi duk abin da aka zo masu da shi ya haɗa shi, ya dama, ya shafi, ya shanye duka wata siffa ta manzo, kyawawan ɗabi'u, to annabi ya haɗa su. Saboda haka Allah maɗaukaki ya ce in huwa illa dhikra lil alamin, lil alamina. Wannan Qur'anin ba komai ba ne face tunatarwa ne da gargaɗi ga ainihin wato halittu gaba ɗaya na mutane da aljannu. Allah ka sa mu dace. Wannan shine ɗan ƙarashin sharhin wuraren da suke buƙatar sharhi a ayoyin da jiya muka tsaya a kansu. Allah ramma mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmamawa ba. Idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, lokacin da suke cewa ko suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da komai ba akan wani mutum. Suka kore duk abin da aka saukar ma manzo, suka ce Allah bai saukar ma shi komai ba. Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, to ka ce masu waye ya saukar da littafin nan da aka zo wa Musa da shi, wanda yake haske da shiriya Ita ce Attaura kenan, wato shiriya ga mutane. Wa ya saukar da shi? Tajalunahu qaratisa, wanda kuke sanya shi takaddu abin karantawa, tubudunaha wa tukhfuna kathira. Ku bayyana abin da ke cikin shi in kun ga dama, wa tukhfuna kathira, kuma ku ɓoye mafi yawan abin da ke cikinsa. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, an sanar da ku abin da ba a sanar da wato ainihin wa ullimtum ma lam ta'lamu, an sanar da ku abin da ba a sanar da su ba, ku wala aba'ukum, ku da iyayenku, ma'ana a cikin Alƙur'ani da aka saukar, ku al'umman manzo, an sanar da ku abin da ba a sanar da wato iyayen wanda suke kafin manzo ba, da su da iyayensu. Abin da ake nufi, Ƙur'ani yana ƙunshe da ƙissoshi. Za a baka labarin Musa da Fir'auna ya suka yi gwagwarmaya, a baka labarin Adawa, Samudawa, mutanen wato ainihin Ƙaruna, diya aka yi musu, wannan sun wuce. Amma a cikin Ƙur'ani duk an ƙasanta mana, an ba mu labari. Shine wa ullimtum, kuka san malam ta'lamu antum wala aba'ukum, abin da ku da iyayenku ba ku sani ba, to yanzu ku wannan al'umma ta manzo an sanar da ku. Qulillah, ka ce waye ne ya saukar da Ƙur'ani, waye ya saukar da Attaura? Kun ce ba a saukar mai da komai ba. Ƙul, ka ce Allah anzalahu, Allah shine ya saukar da shi. Summa zarhum fi khawdihim yal'abun, sannan ka ƙyale su cikin jahilcinsu da ɓatansu suke ta wargi, suke wasanni. Wato abin da yake na cikin Ƙur'ani gaskiya ne kuma tabbas ne, abin da suke faɗi jahilci ne kuma wargi ne, ɓata ne. Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu musaddiqul ladhi bayna yadai, wannan littafi Alƙur'ani anzalnahu, mun saukar da shi, mubarakun, wanda ke ƙunshe da albarka, musaddiqun, kuma mai gaskata alladhi bayna yadai, littattafan da suka zo gabaninsa, Attaura, Injila, Zabura, duka Ƙur'ani yana gaskata su. Allah ya ce wa litunzira ummal qura, an saukan maka shi ya Muhammad domin kai ma mutanen da suke cikin uwar alƙarya gargaɗi, ita ce Makka kenan. Wa man haulaha, da wanda suke gaba wato kewayenta, dukkan garuruwan duniya sunansu man haulaha, wato garuruwan da suke gefen Makka. In ka cire Makkan, duk saura kuma sasannin duniya suna sashinta ne, suna gefenta. To an saukan ma Annabi Ƙur'ani ba yi ma mutanen Makka kaɗai gargaɗi ba, wa man haulaha, da sauran sasannin duniya gabaki ɗaya. Wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bi, waɗannan da suka yi imani da ranar lahira su kam suna yin imani da shi Ƙur'ani, suna gaskata shi. Wahum ala salatihim yuhafizun, kuma su game da ainihin sallah masu kiyaye ta ne, suna yin ta akan lokaci. To maganar wannan cewa wannan aya malamai sun ta tattaunawa akan wa ta sauka ko kuma akan suwa. Wasu ka ce nazala fi Quraishin, wa ma qadarullah haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Wannan akan suwa ta sauka ayar, akan Quraishawa ko kuwa ta sauka ne akan wani yanki na Yahudu? Ita dai sura Makkiya ce. To kaga in Makkiya ce sai ka ce ta sauka kan Qurayshawa. To in kuma ka ce ta sauka akan Yahudu, Yahudu Annabi bai san su ba, bai gansu sai da ya koma Madina. To yanzu ba a je Madina ba, sura Makkiya ce. To in an ce ta sauka akan sai aka kenan? To malamai sun tattauna. Shi Ibn Jarir Tabari ya zaɓi cewa wannan sura ko kuma wannan aya ta sauka ne tana bayani kan Qurayshawa. Su ne suke cewa ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani akan wani mutum ba, bai saukar da komai ba, kamar sun kore kenan, wanda an san wannan ita ce ɗabi'ar su, kore manzancin manzo. Amma sauran littattafai su Yahudu ba a san su da kore saukar da littafi ba, tunda sun san an saukar masu da Attaura, ga Injila da aka saukar ma ainihin Nasara. Saboda haka sai ake ganin sura wato ainihin ta sauka ne wa kuma aya ta sauka akan Qurayshawa, tunda dama surar Makkiya ce. Shi yasa shi wato Ibn Jarir Tabari ya zaɓi wannan Fahimta ɗin. Wasu malaman suka ce a kan Yahudu, domin Ƙur'ani yana iya labarin abin da zai faru nan gaba. Allah yana iya ba mu labari Yahudu za su ƙaryata Ƙur'ani, duk da ba a je aka same su ba, to in an je an same su za su ƙaryata shi. Kuma Allah ya ba da labarin abu kuma abin ya kasance. To wannan shi yasa wasu suka tafi akan cewa ayat ta sauka ne tana ba mu labarin Yahudawa. To wanda suke cewa dai akan Quraishi ne, domin suka ce su ne suke inkarin manzancin manzo. Sannan a wata ayar ma cikin Suratu Yunus Allah yake ba mu labari: akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas. Shin mutane suna mamaki wai mun saukar da wahayi akan wani mutum daga cikinsu cewa ya ma mutane gargaɗi? Mamaki suke, kaga Ƙuraishawa ne kenan, domin shi annabi daga cikinsu yake. Wannan sura ta tabbata suna inkarin haka. Sannan wata ayar cikin can cikin Suratul Isra'i ita ma haka nan irin wannan magana ta zo, inda Allah ke cewa: ma mana annasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malaka rasula. Kaga nan ma duk su ne suke faɗin irin wannan. Wa ma mana an nasa, wai me ya hana mutane ne an yu'minu su imani, idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo masu? Ba abin da ya hana su illa an qalu, sai abin da suke faɗi, a ba'athallahu basharan rasula, yanzu Allah ya aiko mutum a matsayin manzo, yana ci yana sha. Ƙul, to ka ba su ansa, law kana fil ardi wato mala'ikatun yamshuna, da ainihin wato bayan ƙasa ya kasance akwai mala'iku suna tafiya a kanta, mudma'innina, suna tafiya a natse kamar yadda mutane suke tafiya. Allah ya ce lanazzalna alaihim minas sama'i malaka rasula. To da mun saukan masu da mala'ika daga sama ya zo ya zama shine manzo a gare su. Da mutane ne ke tafiya a ƙasa kamar yadda wato da mala'iku ne kai suke tafiya a ban ƙasa yadda mutane ‘yan adam suke, to da Allah sai ya aiko masu da manzonsu ya zama mala'ika. Amma mutane ne ‘yan adam a ban ƙasa, me abin mamaki don aiko manzo a matsayin ya zama manzo a gare su? Kaga duk ayoyin suna inkari ne na manzancin manzo, shi yasa malamai suke cewa ayan nan ta sauka ne akan Qurayshawa. An gane da kyau. To ɗan abin da ke rikitarwa abin da ke gaba, inda ainihin aiki wato aka ce ƙul, ka ce masu, man anzalal kitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas. Waye ya saukar da littafin nan da Musa ya zo da shi a matsayin haske da shiriya ga mutane? To kaga Qurayshawa su ba su san kuma Attaura ba, inda su suna cikin yanayin su ne can Yahudu aka saukan ma. Saboda haka sai ake ga to ko Yahudun ne aka saukan ma, domin gashi Allah ke cewa taj'alunahu qaradisa, in taj'alunahu qaradisa, kuna sanya shi takardu abin karantawa, ku kwafo cikin asalin Attaura ku rubuta a cikin littafi ko cikin takardu, har ya zama tubduna ha, ku riƙa fito da inda kuke so ku nuna wanda ya daidai da son zuciyarku. Sannan wa tukfuna kathira, inda kuma ya saba ma son zuciyarku nan kuma sai ku ɓoye shi. Kowa ya san Yahudi ne da ainihin annabi ya zo ya same su suke wannan. Cikin littafinsu duk akwai sifofin manzo da bayanin manzancinsa da risalarsa da siffofinsa, har ma da inda zai bayyana ya ainihin hijira. Amma da aka zo sai suke ɓoye irin waɗannan siffofi ɗin. To shine ake ganin ko a kansu abin ya sauka. Sai ainihin Allah ya ce wa ulimtum ma lam ta'lamu, aka sanar da ku abin da ba ku sani ba. Wannan ana magana kenan an ce a Qurayshawa aka saukan ma. Kaga Qurayshawa suna cikin wato duwatsunsu, ba inda suka sani, ba san wata kissa ba, amma sai aka sauka da Qur'ani aka sanar da su abin da ba su sani ba da su da iyayensu. In aka zo ana karanta maka Qur'ani yanzu kana nan Najeriya, sai ka ji abin da ya faru shekara 2000, shekara 3000, shekara duk abin da ya faru zamanin waɗancan manzannin an faɗa maka, da kuma abin da zai faru nan gaba bayan an yi tashin kiyama, wato gobe kiyama kenan. Saboda haka idan ka tambaye su waye wannan, waye wannan, ba su da amsa. To sai ka ce masu qulillahu anzalahu, ka ce Allah shine ya saukar da shi.
Wannan gabar Ibn Kasir yake cewa wannan fassara ita ce fassara wacce Ibn Abbas ya yi ma wurin nan. Sai ka ce ƙulillahu anzalahu, domin a nan ayar da take ƙulillah, ka ce Allah ne. To wannan fassarar za ka ƙaddara anzalahu, ƙulillahu anzalahu, ka ce Allah ne ya saukar da shi. Shine Ibn Kasir yake cewa wannan fassara ita tafi cancanta, kai ta ma zama wajibi a yi. Amma kalma Allah kaɗai, wannan kalma ce da fassarar malamai 'yan baya-baya suka yi mata, daga nan suka sami kafa na cewa ana iya zikirin Allah da Allah kawai, kalma Allah, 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 Allah. Ibn Kasir ya rushe wannan, ya ce a'a, ai wurin ana ƙaddara ƙulillah anzalahu, Allah ne ya saukar da Ƙur'ani. Domin ka ce Allahu, gwauran suna na Allah shi kaɗai, baka haɗa shi da wata sifa tashi ba, baka girmama shi ba. Kana cewa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, walillahi alhamd, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la, wannan duka tasbihi ne, zikiri ne. Amma ka ce Allah, Allah, Allah kai ta faɗi, ba a sami wannan wurin magabata ba. Ita kuma wannan ayar ga yadda su Abdullahi dan Abbas suka fassara ta, ba hujja ba ce. Ko ita yadda ta zo ƙulillah, sai ka ce anzalahu, Allah shi ne ya saukar da Ƙur'ani, kuma Allah ya saukar da shi ne domin ya zama haske da shiriya. Wannan shi ne kusan ɗan ƙarin bayani abin da ke cikin waɗannan ayoyi. Sai can ƙarshe, wato da aka ce shi manzo sallallahu alaihi wasallam an saukar masa da Ƙur'ani domin ya yi gargaɗi da shi ga mutane da suke uwar, wato uwar alƙaryu, ita ce Makka, yi masu gargaɗi da wanda suke gefenta da dukkan garuruwa har iya inda duk duniya za ta ƙare, suna ɗaukar ma'anan wa man haulaha. An fahimta da kyau? To kaga a nan wurin muka duba za mu ga shi yasa Allah ya ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a, cikin suratul A'raf. Allah ya ce ka ce ya ku mutane, lallai ni manzo ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Annabi ya bambanta da sauran manzanni, shi zuwa ga duniya ne a gaba ɗaya. Shi yasa a wata ayar can cikin suratul An'am ɗin dai, aya ta 19 mun wuto ta, Allah ya ce li'unzirakum bihi wa man balag, dan in maku gargaɗi da shi Qur'ani ku mutanen Makka, wa man balaga, da ma duk wanda ya isa masa, duk wanda Qur'ani ya je masa, to shi ma gargaɗin ya zama wajibi ya aiki da shi. A wata ayar Allah yake cewa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu, wanda duk suka kafirce mu shi Alqur'ani na ƙungiyoyi daban-daban, wanda gargaɗi ya je Ƙur'ani ya je masu, to wuta ce alƙawarin da aka yi za su shige ta. Allah ya tsare mu. Shi yasa a hadisi ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bani abubuwa guda biyar da ba a ba sauran manzanni ba. Daga ciki ya faɗi abu ɗaya cewa kanan nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, annabi ya kasance akan aika shi zuwa ga mutanensa a keɓe. Wa bu'istu ila nasi amma, amma ni an aike ni zuwa ga mutane gaba ɗayansu, duk duniya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bi, wanda suka yi imani da ranar lahira, su kam suna imani da shi Alqur'ani, suna gaskata shi, suna yadda da abin da ke cikinsa, kuma suna aiki da shi. Wahum ala salatihim yuhafizun, kuma su game da sallah masu tsaida da ita ne, farillata, su ba da ita yadda take akan lokacinta. Mai Allah ya ce?
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم وكنتم عن آياته تستكبرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Ka ce wai wane ne yafi zalunci? Ma'ana ba wanda yake azzalimi sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah. Shine wa man azlamu, wa yafi zalunci ne mimman iftara ala Allahi kadiban, sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah. Aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay, ko ya ce ni ana yi man wahayi alhali ba a yi mai wahayin komai ba. Wa man qala sa'unzilu misla ma anzalallah, da wanda ya ce ni ma da sannu za a saukan man irin abin da Allah yake saukarwa, misalin sa ni ma za a saukan man. To ire-iren waɗannan ba wanda ya fi su zalunci. Duk wani zalunci yana bayan waɗannan, domin shirka ma da ake faɗi ita ce babban zalunci. Ai ita dama haɗa Allah ne da wani, shi yasa tafi zama babba. Nan kuma shi abin da yake ƙarya wato ya kwasa ya jingina ma Allah, abin da Allah bai faɗa ba ya ce Allah ya faɗi, kai tsaye ya jingina ma Allah ƙarya, ko kuma ya ƙarya ya ce shi ane masa wahayi kuma ba a yi masa wahayin ba, ko kuma ya ce za a saukan masa irin kwatankwacin abin da Allah ke saukawa shi ma za a saukan mai. To sai Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti, da a ce za ka ga azzalumai masu irin wannan hali lokacin da magagin mutuwa ya zo masu, wal mala'ikatu basidu aidihim, lokacin da mala'iku za su miƙa hannayensu suna dukansu, akhriju anfusakum, ku fito da rawukanku, al yawma tujzauna azabal huni, a yau za a sakanka muku da azaba ta wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allah ghayra al haqqi, sakamakon abin da kuke faɗa ma Allah ba na gaskiya ba, ku ce ya saukar maku bai saukar maku ba, a'a za a saukar maku, ko ku ce Allah ya ce bai ce ba, to wannan sakamakon za a ɗanɗana muku azaba ta wulaƙanci a yau. Wa kuntum an ayati tastakbirun, kun kasance game da ayoyin Allah kuna izgilanci, kuna girman kai, ba kwa bin su, ba kwa aiki da su. Waɗannan ayoyi in muka duba ‘yan uwa, ayoyi ne da suke bayani wato ainihin mai ban tsoro. Maganar cewa wani ya da'awar ƙarya Allah ya ce, kawai ya bushi iska ya ce Allah ya ce kuma Allah bai ce ba, ko kuma ya ce ana yi masa wahayi ba a yi masa wahayin ba, ko kuma ya ce shi ma za a saukan mai irin abin da ake saukan ma manzanni. Wannan magana ce babba, wato wacce malaman tafsiri sun magana mai yawa a kanta. Duba, Allah ya ce da za ku ga irin yadda mala'iku masu irin wannan halin in mutuwarsu ta zo, yadda za ku ga irin halin da za su shiga. Wato shine Allah ke cewa da za ku gani a wata ayar can cikin suratul Anfal haka Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Da za ku ga yanayin da waɗannan kafirai yayin da mala'iku za su karɓi rawukansu suna dukan fuskokinsu da bayansu, suna cewa ku fitar da rawukan naku, ko fito da su. Shine can Allah ke cewa nazi'ati gharqa wan nashidati nashda. Allah ke rantsuwa da mala'iku masu fisgar ran kafiri yayin da zai mutu. Da an san irin halin da yake ciki ko ana gani, to ai da an ga abin mamaki. Haka nan mala'iku Allah ke rantsuwa da su wanda suke zara ran mumini cikin nishaɗi. A hankali za a zara ran shi cikin nishaɗi, shi kuwa munafiki da kafiri cikin azaba. Nassoshi na hadisi sun zo sun ta bayani akan wannan masu faɗi, lokaci ba zai ba mu dama mu yi bayani akan su ba. Amma muka duba shi Imamul Qurtubi da ya zo kan wannan aya cikin tafsirinsa, ya yi bayani mai kyau wanda ya kamata mu ji shi saboda irin yanayin da muke ciki a yau na masu da'awar haƙiƙa, masu da'awar yau su ma wato ainihin sun san abin da ba a sani ba. Ya kamata wannan abubuwa sun yawa a yau. Munasaba dole mu faɗe su. Ga Imamul Qurtubi, malami ne da aka wato yayi wafati tun shekara ta 671 da hijira. 600, kun ga yau shekara 770 kenan da barin shi duniya. Imamul Qurtubi ba maliki ne, babban malami Wanda ya tafsirinsa ya kira sunan shi Aljami'u li Ahkamil Qur'an, wato littafin da ya tattara hukunce-hukunce na Qur'ani. Wanda zai tafsiri yake so ya ji hukunce-hukunce, musamman ayatul ahkam, to zai karanta tafsiri na Qurtubi. To shi da ya zo kan ayan nan, bayan da ya fassara waɗancan ayoyi, sai yake cewa qultu wa min hadha an-namad man a'rada anil fiqhi was sunani. Yana daga cikin wannan jerin wanda suke cewa an saukan masu, ko su faɗa ma Allah ƙarya, ko su ce za a yi masu, to za a saka jerin gwanan wanda suka bijire ma fiqihu da sunna ta manzo, ba sa karatu, kawai mutum ya naɗa kanshi malami ne shi ma da rawaninsa da sauran siffofi na malinta. Ya ce wa ma kana alaihi salafu minas sunani, ya bijire ma abin da magabata suke a kai na sunnoni. Salafus salih su ne sahabbai da tabi'ai da irin su Imam Malik. Fa ya ƙule, ya riƙa cewa wa fi khadiri kaza, ni yanzu abu ya ɗarsu kawai a cikin zuciyata, kaza ya ɗarsu, au akhbarani qalbi bi kaza, ko zuciyata ta bani labarin kaza. Fa yahkumuna bima yaqa'u fi qulubihim, su riƙa hukunci da abin da ya ɗarsu ya auku cikin zuciyarsu kawai. Wa yaghlabu alaihim min khawatirihim, abin da ya rinjaya a tunaninsu kawai kaza kaza ne, sai su fito suna faɗa ma duniya. Wa yaz'umuna anna dhalika li safa'iha min al-akdari wa khuluha min al-akhbar min al-aghyar. Wai suna wannan ne saboda su rawukansu da zukatansu suna tsaftace tsarkake da dukkan wani abu na zunubi, saboda sun yi nisa wajen kusantar Allah. Fatatajalla lahumul ulumul ilahiyya, sai ilimomi na Ubangiji sai su riƙa bayyana kawai tattare da su, wal haqa'iqur rabbaniyya, da wato abubuwa na Ubangiji kawai sai su riƙa bayyana a ruhinsu, a zuciyarsu, ba sai sun je makaranta ba, ba sai sun karatu ba. Fa yaqifuna ala asraril kulliyati wa ya'lamuna ahkamal wato juz'iyat, sai su zama sun wato sun tsaya dukkan wasu asrar na kulliyar, wai su ma sun san su, kuma sun san hukunce-hukunce na yanki yankin su. Wa yastaghnuna biha an ahkami shara'il kulliyat, wannan sai ya sa su ce su sun wadatu da dukkan hukunce-hukunce na shari'a na kulliyat. In an ce akamu shar'iyya al-kulliyat, su ne sallah, zakka, azumi, hajji. Waɗannan duka wai ahkamu shar'iyya ne kulliyat, to su sai su ce sun wadatu da su. Saboda me? Wa yaquluna, su riƙa cewa hadhihi al-ahkamu shar'iyya al'amma, wannan hukunce-hukunce ne na kowa da kowa, na game gari. Innama yahkumu biha alal aghbiya wal amma, ana hukunci da su ne akan wawaye da game garin mutane, su ake ma hukunci da hukunce-hukunce na Ƙur'ani da sunna. Su ake ɗaukowa a ce masu Allah ya ce, annabi ya ce. Amma wa ammal auliya'un wa ahlul khususi, amma su waliyai da wanda suke ahlul khususi, keɓantattu kenan, fala ya hatajuna litilkan nususi, su ba su buƙata wannan nasoshi na Alƙur'ani. Wai a ja aya a ce masu Allah ya haramta shan giya, Allah ya haramta caca, Allah ya haramta zina, a wannan su ba su buƙata su. Ko kuma Allah ya ce ai sallah cikin jama'a, Allah ya ce, duk wannan su a wurinsu ba su buƙata su. Fala ya tajuna litilkan nusus. Wa qad jaa fi ma yanqulun, daga cikin abin da aka nakalto suna faɗi shine wato istabti qalbaka wa in abtakal muftun, wai kai tambayi zuciyarka mai ta tsara maka, mai ta riya maka, ko da masu fatawa sun maka fatawa, a fatawar kawai koma ka tambayi zuciyarka, duk abin da ta tsara maka na son zuciya to ka je kai kawai. Wastadilluna ala hadha bil Khadir, sai su riƙa kafa hujja da Khadir alaihi salam. Khadir annabin Allah ne wanda kisa shi ta zo cikin suratul Kafi ko? Hasan suna kafa hujja da shi, suna cewa waliyi ne shi ba annabi ba, wanda wurin magabata duka sun tafi cewa annabi Khidir annabin Allah ne. To me yasa suke su ba su yarda da annabi ba ne, suke cewa waliyi ne? Dan su sami kafa na nuna cewa wali ya fi annabi. Eh, sai su ce ai gashi Annabi Musa da ya je wurin shi ba su fahimci juna ba, shi abubuwan da annabi, wato Annabi Musa ya gani a matsayin laifi, shi a wurin shi ba laifi ba ne. Ko Ko ba ka suke ka kisar ba? Annabi Musa ya ga Khadir zai kashe yaro, ya ce ya zai kashe rai haka kawai ba da laifi ba? Ya ce a'a, ba shi ya ƙyale shi. Aka je zai huda ma masu kwale-kwale kwale-kwalensu, ya ce me duk waɗannan abubuwa sai suke ganin wai Khadir yana da wani ilimi na gaibi ko ilimi na ladunni, shi kuma Musa yana da ilimi ne na zahiri. To da shi Khadir suke kafa hujja don su ce wali ya fi annabi, domin ga Khadir ya fi Musa alaihi salam. To annabi Khidir annabi ne, Annabi Musa ma annabi ne, kuma kowa ya Allah ya sanar da kowa a cikinsa abin da Allah ya sanar da shi. Saboda haka sai su ce wa annahu istaghna bima tajalla lahu min tilkal ulumi, ai shi Khidir ya wadatu wato da abin da ya bayyana a gare shi na waɗannan ilmomi da ya gaya ma Musa. Amma wato amma kana inda Musa min tilkal fuhumi, abin da shi Musa bai fahimta ba. Wa haza alqaul zandaqatun wa kufrun. Ƙarshe wannan fa magana Imam al-Qurtubi ne, yan uwa, ba magana ta bace. Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha alqawlu zandaqatun wa kufrun. Wannan zance da masu shi suke yi zandaka ne, zindiƙanci ne, kuma kafirci ne. Yaqtulu qailuhu wa la yustatabu. Mai faɗin irin wannan magana kashe shi ake, ba ma a neman ya tuba. To kaga a yau wannan zamanin namu ana ta samun 'yan haƙiƙa, mutum ya fito ya ce shi ma ɗan haƙiƙa ne, shi ma Allah ne, a'a yana da ilimi kaza kaza. Ya kamata mu sani ba yau aka fara ba, duk yana ƙarƙashin wannan aya. Ga Imamul Qurtubi ya ce duk masu irin wannan bayani to lallai suna shiga irin wannan layi. In muka duba sufaye, muna fata Allah ya shirye su ya shirye mu. Sufayen aka ce sufaye, akwai na farko farko wanda malamai suke cewa su ba su shiga cikin irin abin da wannan suka shiga ba, su sun tsaya ne akan menene sufanci, bin Ƙur'ani da bin sunna da bin maganan magabata, sannan da ƙoƙarin gudun duniya da taka tsantsan a kanta, da kuma komawa a ta ƙoƙarin ambaton Allah. Shine sufanci irin na su Abu Sulaimanu Darani, irin su wato Sahal bin Abdullahi Tustari, da irin su Junai, haka nan irin su wato Abdulkadir Jilani. Waɗannan sufaye ne na farko wanda babu guluwi tare da su. Amma daga baya da ake samun wasu su zo su yi azarbaɓi, su ma su riƙa neman su ce an saukan masu da kaza, an masu wahayin kaza, an ba su zikiri kaza, an waye an waye. To duk wannan fa in ba su yi hattara ba zai shiga ƙarƙashin ayan nan. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna adhabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Wannan ya kamata mu lura da kyau, saboda har yanzu akwai masu irin wannan da'awoyi. Kaga an aje Qur'ani ba a damu da karanta shi ba, ko ana karanta shi ba a damu da aiki da shi ba, ko masu karanta shi ma ita masu izgilanci, a ce ku abin da kuke da shi ilimin zahiri, mu muna da ilimin baɗini wanda muka samo shi kai tsaye daga Allah. Wa iyazu billah. Wanda ya ce maka ya samo kai tsaye daga Allah ba manzo ba ne, ai ƙarya yake yi. Duk wani ilimi an same shi ne daga Qur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu dace. Aya ta gaba mai Allah ya ce:
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce, Walaƙad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Haƙiƙa za ku zo mana ɗaiɗaiku, wato kamar yadda muka halicce ku farkon halitta, farkon farawa, kowa shi kaɗai ya zo duniyan nan, To haka za ku zo mana. Eh, Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kuka bar duk abin da muka ba ku na ni'imomi, ‘'ya'ya da dukiya da sauransu, wara'a zuhurikum, bayan bayan ku. Ba wanda ke shiga kabari da dukiya ko da ‘'ya'ya, wannan ɗan ƙyallen ake lullubewa a kai shi. Haka kuma gobe kiyama kowa zai tashi haihuwar uwarsa. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ba mu ga waɗannan tare da ku masu ceton da kuke riyawa wai za su cece ku yau, wato yau gobe kiyama kenan. Annahum fikum shuraka, wanda kuke cewa su ababen tarayya ne a gare ku, su za su cece ku, su za su yi muku kaza. Laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Haƙiƙa duk wata dangantaka da ke tsakaninku a yau ta yanke. E, taqatta'a bainakum ko bainukum, ƙira'a ce guda biyu dukkan ta mutawatira, ko kai manunan ɗin nan fataha ko kai mata dhamma, duka ya zo. Wato duk wata alaƙa tsakaninku da wancan da kuka riƙa ɗin a yau ta yanke. Wa dhalla ankum, kai sun ma ɓata, ba kwa ganin su, ma kuntum tas'umuna, wannan da kuke riyawa wai cewa su za su cece ku a yau ina suke? Babu su. Kowa a yau ta kan shi yake yi. Wato shine Allah zai ce musu aina shuraka'i alladhina kuntum tas'umun, ina waɗannan ababen shirkan da kuke riyawa wai su za su cece ku a yau, to ina suke? Kaga babu kenan. A wata ayar can da Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, yazo cikin Suratul Kahfi Allah ke cewa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. E, wa uridu ala rabbika, za a bijiro da su halittu kenan, ala rabbika, zuwa ga Ubangijinka, saffan, sahu sahu. Laqad ji'tumuna, haƙiƙa za ku zo mana, wato ɗaiɗaikunku, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku farkon farawa, ba wanda yake cewa tare da wani, a'a, ba wani wanda cewa duka. Wannan ya ishe mu wa'azi, ya ishe mu lalle mu gane. Shine can wata aya Allah ke cewa aina ma kuntum wato ta'buduna min dunillahi hal yansurunakum aw yantasirun, cikin suratul shu'ara. Eh, ina ababen da kuka kasance kuna bauta ma ba Allah ba a nan duniya, kun riƙe su wasu waliyai wai a matsayin ababen bauta. To shi waliyi kullum in ya bi Allah to akan bi shi ai koyi da abin da ya na bin Allah da manzo. Domin idan ka ce Abubakar waliyin Allah, ka bi abin da ya Umar, Uthman, Ali, kana da tabbacin walittaka su, to in ka bi abin da suka yi ka yi daidai. Amma in ka bi abin da da a ce za su bar hanyar manzo, to lallai za ka bar wannan hanyar tasu. To sai mu dawo mu gane duk abin da ake bauta ma ba Allah ba, Allah zai ce hal yantasirunakum, to yau za su taimake ku, aw yanta ko hal yansurunakum aw yantasirun, shin za su taimaka muku ko su ma neman taimakon suke, ta kansu suke yi? Kamar yadda can wata ayar Allah ke cewa iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Lokacin da waɗannan da ainihin za su barranta waɗanda me alladhina iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, waɗanda ainihin alladhina tubi'u, waɗanda aka bi za su barranta ga waɗanda suka bi su, wa ra'awul azaba, yayin da suka ga azaba, wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wasu sabubba na alaka suka yanke, ba abotaka, ba wani wane ne, babu. Wa qala allazina taba'u, waɗannan da suka bin sai su ce law anna lana karratan, ina ma za mu sake komawa duniya, wa natabarra'a minhum, mu ma mu barranta yau gabarin su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta gabarin mu yau kiyama kenan. Allah ya ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka nan Allah zai nuna musu ayyukansu hasara ne a kansu, wa ma hum bi kharijina minan nar, su ba masu fita ba ne daga wuta, Allah ya tsare mu. A can wata surar an kabuci Allah ke cewa thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Sannan ranar kiyama kuma wato sashin su zai kafirce ma sashi, sashi zai riƙa la'anta sashi. Allah ya ce wa ma'awa kuma na dukkan ku wuta ce makomarku, wanda suka ce a bisin da wanda suka bi duka. Wa malakum min nasirin, ku ba ku da wani Mai taimaka muku gobe kiyama. Shi yasa tun a nan ake neman mafita, tun a nan ake neman cewa ina za a bi, wa za a bi. Wanda aka tabbatar a bi shine manzo, domin shi ya ce ainihin a bi shi. Shi yasa wani hadisi ke cewa alqasdul qasdu tablughu, ku tsaya matsaka tsaki, kar ka kauce dama ko hagu, ka tsaya hanyar nan. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. To saboda an nuna man lokaci, a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta man. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka azurta mu da karanta Ƙur'ani da aiki da shi da fahimtarsa, da karanta shi da fahimtarsa da aiki da shi. Allah ka sa ya zance to a gare mu. Wannan wata da muke ciki, Allah ka haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa, Allah ka haɗa mu da rahama da ke cikinsa, da gafara da ke cikinsa. Abin da muke ciki na damuwa na wannan yanayi na annoba, muna roƙon Allah ya yi mana, Allah ya yi ma duniya gabaki ɗaya, Allah ya yi ma al'ummar musulmi wanda aka jarabta da ciwon, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kare su da lafiya. Allah ka taimaka ma masu taimaka ma addini da dukiyarsu ko da lokacinsu ko da iliminsu da duk abin da Allah ya hore musu, Allah ka taimake su, ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka haɗa mu da manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba mu cetonsa, Allah ka sa aljanna ce makomanmu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.